Amma Bala ai kai nake ta jira. Na ka tsaya.
Eh, Allah, Allah mai iko.
Ka fitar da kayan.
Kai, wannan jaka da nauyi take. Ikon Allah. Ai wato abin da ban mamaki. Mutum ya zo da ɗaya ya tafi da da yawa.
Malam Bala, me kake nufi da wannan maganar da ka faɗa?
A'a, gani na yi.
Dakata man Bala. Me isa kai kullum kake faɗin abin da ba a tambaye ka ba? Ka zo ɗaukar jaka ka ɗauka mana ciki lami ka fita ka tafi.
A'a, Alhaji, dole fa a yaba maka. Billahi lazi kai roka ne ka ɗau mutum ka ɗau kayansa.
To na tambaye ka ko na roƙi ka faɗa mun?
Kaga irin ta ko? Kai kake ba wannan ɗin rainin hankalin dama yake ga mutane abin da ya ga dama.
Yi haƙuri.
To ko za ka je ka ɗauko jakar da kai kai ƙasa, sai a bincika a gani ko na yi muku sata.
Yi haƙuri Hajiya.
A wane ni?
Yi haƙuri Hajiya.
Aje min jakata.
Iye?
Na ce aje min jakata.
Ka ajiye.
To,
Yi haƙuri Hajiya, yanzu je ka zan.
Kar ka sake taɓa min kaya.
Aje mana.
Ya ajiye kawai, ajiye ka tafi.
Aje, aje, aje. Ni na fita da su, je ka kawai ka jira ni ka buɗe min gate ga nan saukowa.
Matsala abin kirki bai karɓi kare ba. Na ga ba kare ba.
Je ka ba wanda ya tambaye ka.
To,
Na ce kar ka sake taɓa min kaya.
to.
Wallahi wannan yana da matsala wallahi.
Wace irin matsala yaya? Ai kai ne kake da matsala ba shine yake da matsala ba. Me amfaninsa a cikin gidan nan? An ce ka kore shi ka ki kore sa, kallon da ya zo yana ga mutane magana.
To yanzu dai kuma menene dai da Allah ya isa. Hajiya bari in fita da kayan. Bari in fita da su.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum. Yaya sanu?
Jimala. Yanzu saboda Allah haka zaki gaisar da mutumin da kika fita kika bar shi a wannan halin?
A wani hali na baka kuma yaya?
Karfe nawa yanzu? Karfe 7:30 na dare kike dawowa gidanki a matsayin ki na matan aure. Ki kalli abin nan tun safe kika zo kika ajiye shi a nan. Saboda ba kya nan yana nan a inda yake bai kan. Haka ke tunanin za mu ci gaba da zaman auren nan kina wannan kina yi min irin waɗannan abubuwa?
Yaya dan Allah kar ka fara. Dan girman Allah. Kar ma ka fara. Yau ku na fara zuwa ofis amma har ka fara kirkirar problem a cikin daga fara aiki na har matsala ta fara shigowa.
Kamar ya matsala?
To kana ta maganan na daɗe na daɗe na daɗe. Ka san me ya daɗe da ni? Ni ba mota garin ba. In na ce ka zo ka ɗauke ni ba ɗauka na za kai ba. Abin hawa drop biyu nake ɗauka fa da adai sau kafin zo gidan nan. Ka san hold up ɗin garin nan in yamma ta. Me kuma to kake so in yi?
Abin da nake so ki shine kar ki riga shigan man hakki na a matsayin ki na matata saboda aikin ki. Ya kamata ki sani aikin ki yana da nashi lokacin, haka kulawa da ni da bani wannan abin da Ubangiji ya dora miki akai wajibi ne sai kin yi shi. Ba zai yiwu ɗaya ya hana ɗaya ba. Tunda kin dage sai kin aiki, you should provide yadda zaki yi min, amma ba riga zuwa gida in tarar baki nan sai bacci ya ɗauke ni ki shigo ki nemi wani kallo wasu sai kawai ki tashi ki wuce ciki.
Dan Allah ya na gaji ni dai kawai ka daina wannan neman rigiman gaskiya ni na gajiya daga dawowa na kawai zaka tare ni da faɗa. Haba dan.
To yanzu in tambaye ki, ina abinci na na dare?
A'a. Abincin dare kuma? A'a, zaka iya cin wanda na yi da safe mana.
Ni zan ci abincin safe? Ni zan ci wannan abincin da safe da na tashi ma yayi sanyi? What do you mean?
A'a. Come on yaya. What's there dan ka ci abincin?
Kina nufin yanzu abincin dare in kika yi tun safe har dare shi zan ci? Abin da yake nufi kenan ko me?
To menene in ka ci wannan abincin?
Wallahi ba zan yi manage da such condition. Na faɗa miki you should mind your business. Ki sani you should look for a way, amma ni ba zan ɗauki wannan ba, ba zan taɓa ɗauka ba wallahi.
Yaya, please kan mu fara haka ne da kai. Yau ɗin nan na fara aiki amma ne ma kake ka fara kawo mun problem. Ka san bani da mota. In na kira ka na ce ka zo ka ɗauke ni ba zuwa za ka ɗauke ni ba. Ka san kuma hold up ɗin da ke cikin garin nan. A dai sau sai da na drop ɗin guda biyu. Drop ne na guda biyu sannan na zo cikin gidan nan. Kakkatare ni da faɗa don girman Allah.
Kuma kawai banda ina zuwa yanzu kina nufin wai sai dai ki haɗa aikin gidanki da na ofis, yanzu kin fara ba da excuses tun ba a yi nisa ba? To na faɗa miki ki tsari, ni ban yadda da wannan abin ba. Ba zai yiwu ki haɗa wannan abu da yake hakkina ne a rataye a wuyanki da maganar aikinki ba. It's none of my business wannan.
Okay, fine. Ni ba zan iya sauraron ka ba.
Ban sha gaya miki in ina magana ki daina tashi ki bar mun. Me yake nufi? Eh? Jimana, jimana. Ke? Me yake nufi? Eh? How many times zan faɗa miki idan muna magana ki daina tafiya walking out of me? Ya za yi muna magana da ke ba mu gama ba kawai za ki tashi ki shigo. Me yake nufi ne? Wai Umar, yaushe za ki gane? Eh, yaushe za ki gane abin da nake ƙoƙarin ɗora ki akai ne saboda Allah? Ina fa da haƙƙi. Mijinki ne ni. Na fita tun safe na je na yi wahala. Na dawo. Na zo na dawo gida ba nan. Ki zo na miki ƙorafin kin fita kin dawo late. Shi ma na yi laifi? Shi ma ban kyauta miki ba.
Wai ya idan Allah daga fara aiki na sai fara kawo matsaloli kake, dama can ba ka son aikin nan wallahi. Shi sa kawai ka fara creating din matsaloli. Abinci ya sanyi, abinci ba za ka ci ba, a zo a yi maka girki, komai sai an yi maka sai ka ce jariri.
To, a abubuwan da na faɗa miki wanne ne da ba haka ke min ba?
Haba.
Kina nufin a wannan shekarar nawa zan karɓi canji kawai rana ɗaya bab a canza min kin min adalci?
Sai ka mun uzuri mana. Ji faɗaki ko ina ka cika kalli gadon nan dan Allah yadda na fita na bar shi a haka yake.
Yanzu kin To yanzu ni kike son in yi aikin gada? Yanzu Allah ya wajabta miki da ke zaki a matsayin ki na matata ki ba shi kike son ni na dawo yi miki?
Ni ban ce ka dawo yi mun ba, amma kana at least ka ta taimaka mun mana da wani abu.
Umar, yanzu ba akan na dawo na ce ki bani abinci, ki bani kulawar da hakki ne a rataye a wuyanki kika ce a'a ke na takura miki ba.
Haba.
Ba dai duk akan wannan ba ne? Kike son lalle sai mun bata? Fakat in dai abinci ne, in dai abinci ne, insha Allahu bi kudrati ba zan ƙara takura miki ba. Zan je in nema in ci a inda ya kamata in ci. Kulawar da wasu abubuwan in kin ga ba za ki yi ba, in kina ganin akwai takura ki gyara ɗakin da muke kwance, ki gyara wani gurin da kike ɗaukarsa a matsayin aiki ne a gidan nan. Dan Allah ki bar shi in dai dan ni ne. In kike ganin kamar na shiga rayuwarki ba, fine. In an yi duniya dan ma'aiki, zan san yadda za a yi ni na nema kaina abin da zan riga ci. Ke ki daga tafiya aikin ki in kina ganin daidai ne.
Ya matsalan ka yayi yawa, yayi yawa. Haba. Hassan, ban san me zan yi ba ne tun baka.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yaya? Yaya? Ya na ga ba a ɗaga ruwa ba. Yanzu gashi ina so in wanka zan fita da sassafe kuma babu ruwa a gidan gaba ɗaya.
Na kwana matata.
Na kwana. Ni gaskiya wallahi baka mun daidai abin da kake mun, baka jin tausayi na ko kaɗan wallahi. Ya za a tashi gida babu ruwa yanzu da mai mutum zai yi amfani a gidan nan?
Na gode da breakfast da kika bani.
A'a, me kake nufi da haka ɗin? Jiya da na fita ban baka abinci ba, kuma yau ɗin ma dai ai zan yi maka kafin in fita. Kawai sai ka zo ka kama shan ka ci min wani ka gode da breakfast ɗin da na yi maka.
Yanzu kin tashi da safe, babu ina kwana, babu ya na tashi, baki bani breakfast ba, amma kin hau yi min bala'i aka, saboda kawai na manta ban ɗaga ruwa ba, wadda ɗaga ruwan nan ke kika saba yi ba ni ba. Saboda Allah yanzu da na yi magana sai ki ce min ba na son aikin ki ne, shi yasa nake waye kullum haka ki.
Bai zama laifi ba, amma dan Allah ka dinga jin tausayi na. Ya ba tausayi a tsakaninmu babu taimaka gaba ɗaya duk ka canja hali wallahi. Kawai saboda na fara aikin nan. Ya sa a tashi babu ruwa a gida, to ni yanzu ya zan yi?
Ya kamata fa ki riga sanin ni mijinki ne. Ina da haƙƙoƙi a wuyanki da kullum nake faɗa miki, kada ki bari aiki ko abin duniya ya sa ki ƙi min abin da shine alhaƙin ki min. Wallahi ina jiye miki lokacin da Ubangiji zai miki hukunci in kika ci gaba da yi min irin waɗannan abubuwan. It is not right. Daga ruwa in ban daga ba yanzu da babu ruwa ki ɗauki bokiti man ki je nan cikin dam ɗinmu, reservoir mu ki ɗebo ruwa mana. Amma me na zuwa ki ta yi min faɗa?
Gaskiya hakan ba daidai ba ne wallahi, kawai ka daina irin haka. Me dan ka ɗaga ruwa me a ciki? Komai kai sai dai ni in yi, komai sai dai ni in yi. Haba.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Alaikum salam.
Ya so nake mu ɗan yi magana ne da kai.
Akan me?
Na kwana biyu ne gidan nan muna ta samun misunderstanding da kai. Duk da na sani nake janyowa akan batun aikin nan. Shi nake neman amincewanka. Ina son ɗauki 'yar aiki.
Yar aiki? To me yasa kike son lalle kin ɗauki yar aiki? Ni ina ganin gidan nan ba wani tara jama'a muke ba, daga ni sai ke, ko plate na abincin nan daga nawa sai naki. Eh, wajen kwanciyar nan sai daga ni sai ke, toilet ɗin nan mu biyu muke shiga. Abu ne da zaki iya riga yin sa fa. Ina ganin it's not that important sai kin ɗauko mai aiki.
Ya ina da buƙata, kaga da safe nake fita, ban dawowa sai dare. Gida duk sai ya kace-kace, so ina buƙatar wanda ta dinga mun koda share-share ne.
To, ba problem, in dai hakan zai kawo maslaha, babu laifi, za ki iya ɗaukowa, ba problem.
Thank you. Kuma batun biyan ta albashi zan dinga biya a cikin salary na.
Allah ya taimaka.
Ya ina son za ka kai ni wankin kai.
Wankin kai? Da yaushe? Da yamma amma.
Ba.
Saboda to ai yau Saturday kin san akwai ina da biki, ba na faɗa miki zan je biki ba. Zan je in dawo, ba zan wuce wani awa ba. Ba sai in kai ki ba da kamar bayan la'asar haka. Ina ganin babu matsala ko? Zan kai ki. In kuma za mu je ne ki aje na wajen bikin ki wuce to. In na tsaya sai ki wuce, in kika gama sai ki biyo ki ɗauke ni, fine.
Eh, wannan ma is a good idea. Mu tafi tare sai mu ajiye ka sai mu wuce.
Ba matsala.
Thank you.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yanzu kuma rabon da abinki. Daga ke sai mijinki, ki ba ko ba wani ƴaƴa gare ku ba, ba komai ba. Amma ki ce sai an ɗauko miki ƴar aiki? Me za ta yi miki ƴar aiki in ta zo?
Ai Umma ba za ki gane ba ne. Wahalan da nake sha yanzu ba kaɗan ba ne, kin san na riga na fara aiki. Kullum in na fita gidan nan da sassafe bana dawowa sai dare. Ya ta ƙorafi ba a yi girki ba, ba a gyara gida ba, to ya zan yi? Dole ina buƙatar 'yar aiki.
To amma in baki manta ba, farkon auren ku an yi maganar ƴar aiki nan ya ce baya so. Yanzu ya yarda ne?
A ya amince, da yardarsa ma na kirawo ki a waya na faɗa miki, yanzu ya amince ba wani matsala.
To ai shi kenan.
Umma an samu ne?
An samu mana, yanzu ma da ita muka zo. Yanzu ma sai ki tashi ki kirawo ta.
Na ji daɗi. Bari in kira ta. Ba, ga guri nan. Lafiya ƙalau, sanninki.
To kin ganta.
Na ganta.
Kuma ba wai ta wani nesa ba ne, ta an san ta an yi komai babu wata matsala. Ke kuma kin san wani abu, saboda 'yan aiki mafi akasari ba kwa kai zuciyarku nesa sai ku ɗora idonku akan abin duniyan gidan mutane. Saboda haka babu ruwanki da kayansu. Duk abin da suka ajiye ko abinci ne ko zai riɓe in ba a baki ba kar ki yadda ki ɗauka. Yawwa, kar ki yadda ki ɗauka, ki kiyaye ‘yata ce, ki kula da duk wani abubuwa nata. Tashi ki je inda aka kira. Yawwa. Ke kuma ba na ga kina ta rawar kan wai zancen abinci. Kar ki yadda ki ce ‘yar aiki ce za ta miki abinci. Abincin da mijinki zai ci? Abincin nawa yake? Abinci ba na gayya ba, ba komai ba. Saboda haka ki ringa yin abinci da kanki. Sannan ɗakinsa kar ki bari ma ko da wasa ta shiga da sunan wai gyara shi. Komai ma da ya shafi mijinki kawai ba yarinya a ciki. In kuma kin ƙi, to wallahi za ki yi da na sani wata rana.
Umma ba za ki gane ba, ba fa na dawowa da wuri. Har yaushe na da har yaushe ne masa girki.
Yanzu duk abincin ko ba kayan abincin zaki siyo ba. Ba komai ba. Kina zuwa gas ne zaki kunna. Ki haɗa ki ɗora kafin ki gama girki kin shiga kin gyara ɗakinsa kafin ya dawo kin gama komai. Sabida in baki kiyaye wannan ba wata ran sai kin yi da na sani.
Umma ba za ki gane ba ne ba, kullum plate ba nake dawowa, dare yana yi sosai sanda nake da dole ba zan iya masa girki ba sai dai ita.
Shi ma tunda ya san kina aiki, idan kafin kina dawowa kafin ya shigo sai ki san abin da kika yi sauri kika harhaɗa, tunda komai kuna da shi a gida ba siyowa za a je a yi ba. Kin dai ji abin da na gaya miki.
Insha Allah. Zan kiyaye. To, ya batun kuɗin fa, nawa ne kuɗin?
Yau akwai kuɗin takalmi na wacce ta kawo ta.
To.
Za a sallame ta. Sannan ita kuma kuɗin aikin su wata wata baya wuce 5,000 7,000 har zuwa 10,000.
Kenan.
Sai kuma abin da kika ga za ki bata.
Zan dinga bata 15,000.
To kuɗin aikin ta?
Ai ba matsala
Kin san dama da shi ake harhaɗawa ai ake musu aure.
Haka ne.
Kayan ɗaki shi yasa.
Na sani Umma, ba komai. In dai za ta mu abin da nake so ai zan ce ya ƙare.
A'a, aiki kan ba matsala, na gaya miki ba wacce za a wannan bace, ke ma haka za ki riƙe ta kamar ya take ita ma a gurin mu, haka ya kamata a dinga ya riƙe ta.
Insha Allah.
Yau.
Allah ya yarda.
Kin san in aka baka amana na ɗa da ɗa da dukiya ba a musu mugunta dan ba a san me mora ba.
Haka ne. An gode.
Ni ma in tafi ina so in je in
To shi kenan Umma, na gode. An gode.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum.
Yawwa. Masoyi kai fa nake jira.
Me ya faru?
Na Allah so nake kafin ka canza kayan nan, mu ɗan je falo, ina so zan ma introducing ɗin 'yar aiki da na ɗauka sabuwa.
To a bari da safe mana, ba sai a yi min introduction ɗinta ba, why now?
Dan Allah karfa min asiri, dan Allah dan annabi in mata bayani saboda so nake da safe tana tashi ta tashi da aiki.
Wallahi na gaji sosai. I am exhausted wallahi. Mu je sai yanzu in kwanta.
Thank you. Mu je. Harira, baki iya gaisuwa ba ne?
Ina wuni?
Lafiya kalau, sannin ki ko?
Masoyi, ga Harira, ita ne sabuwar 'yar aiki da samu.
Ba laifi, ta yi. In ta yi miki ai ta yi. Ni ba kawai zuwa ne na ga wannan ba.
Komai normal. Alhamdulillah. Yau Harira, na riga na shiga da kin ga kicin, kin ga ko ina na cikin gida ko? To ba wai wani aiki ne sosai a gidan ba, kawai bai wuce wanke-wanke, shara, mopping da ɗan sauransu ba, sai bedroom ɗin mu shi kuma sai dai idan bayan mai gidana ya fita sai ki shiga sai ki gyara.
A'a.
Ya fita?
Ban gane ba. Kina nufin wai za ta shiga turakar mu ta yi ta gyara turakar mu?
Masoyi, to menene a ciki?
To ke me zaki? For God's sake.
A'a. To menene nan ta shiga? Ya za a in je in da daga aiki sannan in tsaya ina maka gyaran ɗaki kuma da daddare?
To ya za ta shiga turakar mu, bedroom ɗin mu?
A gajiye zan da gyaran ɗakin zan ci ko kuma a da me zan ji?
Anti.
Me ya faru?
Ba komai.
Kawai haka nan kika kira sunana, kar ki ƙara min irin haka. Ya ina magana da mijina kina sa min baki. Kan mu fara yar haka ne da ke. Yanzu kika fara aiki a gidan, kan mu fara yar haka ne da ke. Idan ina magana kar ki ƙara saka min baki.
To ki haƙuri.
Yauwa, abu na biyu kuma, kin taɓa aure?
A'a. Me kuma alaƙar ta taɓa aure da aikin da ta yi a gidan nan?
Dan Allah ka bar nan tambayi yarinyar nan. So nake in san ta ta san ni, ya zan yi in zauna da ita ban san wace ce ita ba. Kina da samari?
Wai ni wannan tambayar da kike mata yana da alaƙa da aikin da ta zo yi gidan nan ne?
Wai ya menene yake faruwa dan girman Allah? Yarinyar nan bayani ne, tambayoyi nake mata. So nake mu fahimci juna da ta za ina ɗauko ta muna magana kuma kana ta katse ni dan girman Allah.
Gaskiya ne. Ci gaba.
Samarin ki nawa?
Ni fa gaskiya wa'annan questions ɗin da are irrelevant da abin da kika kawo yarinyar nan. Ni wai mai amfani na nan ba ca kika yi in zo mai interview ɗinta tare ba? Wannan ba abin da ya dace ki daga tambayar ta ba ne dan Allah. Dare yayi, idan baki da abin da ki tambaye ta ki bayani ce ta kwanta dan Allah.
Amfanin zaman ka shine ka gani ta yi ko bata yi ba. Amma duk wasu ka'idoji kuma ai ni zan kafa mata saboda ni ce nake tare da ita. Kai ba sai ka fita office ba, sai ka je ka dawo da kasuwa ba ne ba, me haɗin ka da ita? Kin san me yasa na miki maganar samari, Harira? Ba na son tara samari a ƙofar gidana. Ban san in ji labarin saurayi a ƙofar gidan nan. Kar ki kawo min samari cikin ƙofar gidana, ko da wasa ba na son in ji labari. Ki bari in kin koma ƙauyen ku ki je ki samarin ki, amma ba a nan garin ba. Sannan ba na son ɗauke-ɗauke. Ba wai ɗauke-ɗauke kaɗai na sata ba. Duk me kike gani a cikin gidan nan, idan lemo ne a fridge ba ruwanki da shi. Idan ne niya da kaina zan ɗauka in baki. Kar ki ɗaukan min abu ki ci ban baki ba. A kicin ba ruwanki da naman miya. In ne niya zan saka miki. Miya ta ko lalacewa za ta yi, naman ko me zai yi, kar ki ɗaukan min. Ki tsaya iya matsayinki ni da ke mi zaman lafiya. In kin kiyaye za mu zaman lafiya ni da ke. In bai kiyaye ba kuma in tattara in maida ki garin ku.
Na gode.
Ki je. Ki rufo min ƙofa in kin fita. Gaskiya abin da kamun ban ji daɗi ba. Yar aiki ce fa a gabana. Amma dan Allah ina magana da ita kana sakan baki sai ka tsaye kake salon ka sa yarinyar tare na ni. Na da matsala.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.